Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Hadiza Abubakar Kadarko, ɗauke da labarin Safalma. Shugaba Muhammadu Buhari ya bar ƙasar nan domin haɗuwa da sauran shugabannin ƙasashen nahiyar Turai da Afirka a babban taron da za a gudanar karo na shidda na ƙungiyoyin shugabannin nahiyar Turai da Afirka a birnin Brussels na ƙasar Belgium. An dai ga Shugaba Muhammadu Buhari ya bar dai ƙasar nan daga filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe tare da ministan babban birnin tarayya da na harkokin mata da babban sufeto janaral na 'yan sandan Najeriya da darakta janaral a sashen 'yan sandan ciki da sauran manyan jami'o'in gwamnati. Babban taron, wanda za a fara gudanar da shi ranar Alhamis. Mahalarta taron za su tattauna akan al'amuran da suka shafi yin amfani da kuɗi ta fuskar bunƙasa kasuwanci ƙasar nan da canjin yanayi da samar da bunƙasa harkar zirga-zirga da bunƙasa zaman lafiya da tsaro da kuma shugabanci. Shugaba Muhammadu Buhari zai yi amfani da wannan damar domin samar da hulɗar diflomasiyya da sauran shugabancin ƙasashen duniya. Sauran wanda suka tafi tare da shugaban ƙasar sun haɗa da ministan harkokin ƙasashen waje da na lafiya da ƙaramin ministan samar da tallafi da mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro da kuma darakta janaral na hukumar tsaro ta ƙasa. Shugaba Muhammadu Buhari ya tura wa Majalisar Dattawa takardar buƙatar yin gyaran fuska ga dokar kasafin kuɗi ta shekarar 2022. Takardar ta nuna buƙatar yin gyaran fuska ga dokar kasafin kuɗin shekara ta 2002 domin magance matsalolin ƙasar nan da take fuskanta a yanzu. Lawal Gwanda na ɗauke da cikakken rahoton.
Wasikar shugaban ƙasar ta buƙaci cike daftari na 10 na dokar kasafin kuɗi na shekara ta 2022 da ya shafi hukumar EFCC da sashen binciken kwakwaf na kuɗaɗen ƙasar nan. Majalisar ta kuma karɓi wani ƙudurin doka daga shugaban ƙasar da ke buƙatar a kafa wata hukuma da za ta riƙa kulawa da harkokin jami'an tsaron farin kaya, wato civil defense, da jami'an gidan yari da kuma jami'an shige da fice. Majalisar Dattawan ta yi kira ga hukumomin tsaro da su haɗa hannu wajen magance hare-haren 'yan ta'adda a ƙasar nan. Wannan kiran ko ya biyo bayan wasu kalamai da mataimakin mai tsawatarwa na majalisar ya yi a kan harin da 'yan ta'adda suka kai a yankin arewacin jihar Neja. Wasu ƙudurorin doka guda uku da suka wuce karatu na biyu sun haɗa da kafa cibiyar tsara harkokin ilimi da Sanata Ayo Akinyelure ya gabatar, da na kafa kwalejin ilimi a garin Okpogbo, jihar Akwa Ibom, wanda Sanata Akonace ya gabatar, da kuma doka haramtawa ma'aikata bayyana kadarorinsu da Sanata Sani Musa ya gabatar. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal Gwanda, Safalma TV Radio.
Batun kafa hukumar kula da marayu ta Najeriya ya wuce karatu na biyu a zaman zauren Majalisar Wakilai ta Tarayya. Ƙudurin kafa dokar da ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar Ifako Ijaye mai wakiltar mazaɓar Ifako Ijaye da ke jihar Lagos, James Owolabi, yayin da ya jagoranci muhawarar a zauren majalisa, ya bayyana cewa idan aka amince da ƙudurin ya zama doka, za ta tabbatar da 'yancin ƙananan yara da kuma shimfiɗa ƙa'idodi na halak dangane da renon yara marayu. Har ila yau, majalisar ta yi kira ga Cibiyar Bunƙasa Bincike-Bincike ta Ƙasa da ta yi amfani da damar da take da ita ta fuskar bunƙasa magungunan gargajiya a ƙasar nan. Wani ƙudirin da ɗan majalisar Bishir Wadudu mai wakiltar mazaɓar Oshodi Isolo da ke jihar Lagos ya gabatar, ya ce magungunan gargajiya suna taka wata muhimmiyar rawa wajen magance cututtuka a nahiyar Afirka. Ana kuma amfani da su a wurare da dama a duniya a matsayin maganin cututtuka. Majalisar ba ta gushe ba sai da ta yi kira ga Hukumar Kula da Ingancin Abinci da Magunguna ta ƙasa, wato NAFDAC, da ta tashi tsaye wajen ganin mahimmancin magungunan gargajiya. Daga bisani majalisar ta amince da ƙudurin, sannan ta ɗora wa kwamitin na harkar kula da lafiya da ya tabbatar da haka. Kada a shafa, labaran na zo maku daga tashar Safalma TV Radio. Za a iya laluban mu a shafinmu na Facebook. Hukumar Yaƙi da Rashawa da Cin Hanci da Sauran Manyan Laifuffuka mai zaman kanta ta ƙasa, wato ICPC, ta ce a yunƙurinta na daƙile rashawa da cin hanci ta ce a yunƙurinta na daƙile rashawa da cin hanci a ɓangaren aikin gwamnati, ta cimma nasarar toshe wata kafa ta yi amfani da naira miliyan 42,000 a shekarar 2019 da kuma naira miliyan 147,000 a shekarar 2020. Shugaban kwamitin Majalisar Wakilai ta hanyar cin hanci da rashawa, Nicholas Garba, ya ce bincike ya zama wajibi domin tsarkake ma'aikatu da hukumomi a kan batun cin hanci da rashawa, tare da tabbatar da ganin kuɗaɗen da aka ba su sun yi aiki da su bisa gaskiya. Ya koka akan rashin halartar shugabannin ma'aikatu da hukumomi a wajen bikin ƙaddamarwar bayan kuma kwamitin ya sanar da su. Sauran membobin kwamitin sun nuna ɓacin ransu, inda suka bayyana rashin halartar shugabannin a matsayin rashin biyayya ga majalisar. Shugaban majalisar, shugaban masu rinjaye na majalisar, Alhaji Alhassan Ado Doguwa ya wakilta, ya ce muhimmancin binciken na da nasaba da tabbatar da samar da ingantaccen aiki domin bunƙasa ƙasa. An buƙaci gwamnatin jihohi a faɗin ƙasar nan da su ba da kulawa ta musamman ga shirin fidda gwanaye a kan baiwar da Allah ya yi masu domin ƙirƙira ta musamman don inganta ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Ministan Sadarwa, Farfesa Isa Ali Pantami, ya yi kira a wajen bikin miƙa kyaututtuka ga waɗanda suka yi fice a gasar. Da yake jawabi, Darakta Janaral na Hukumar Ƙirƙire-ƙirƙiren Motoci na Zamani, Malam Jelani Aliyu, ya ba da shawarar cewa manyan makarantun ƙasar nan su ba da kulawa ga ƙirƙire-ƙirƙire da basirorin da Allah ya yi ma jama'a da matasa al'ummar ƙasar nan, musamman matasa masu tasowa. Ƙasar Rasha ta kammala gudanar da yin atisayen sojoji a yankin da aka mamaye na Crimea kuma ta janye tawagar sojojin. Wannan sanarwar ta zo ne kwana guda bayan birnin Moscow ta hankaɗa cewar ta janye da yawan dakarunta wanda yawansu baya misaltuwa daga inda aka ƙirga su a kan iyakar ƙasar Ukraine. Ministan Tsaro na ƙasar Jamus ya bayyana wata sanarwar cewa an janye wani sashen sojoji bayan sun kammala atisaye kuma yanzu haka suna kan hanyarsu izuwa sansaninsu. Jamus ta bayyana cewar bayyana janyewar sojojinta da ta yi ya jawo tababa ga ƙasashen Yamma. Sai dai masu sa ido da kuma shugabannin ƙasashen Yamma sun kasance masu ɗari-ɗari da Rasha a kan kalamanta. Sannan suka yi gargaɗi cewa ƙasar Rasha fa tana iya kai harin bazata. Ƙarshen rahoton kenan.